To barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa da ku cikin wannan shiri na wasanni, inda za mu yi tattauna kuma mu yi bita akan yadda wasanni suke tafiya na gasar cin kofin Nationwide League. Kamar yadda masu kallo da sauraro za su kasance da mu kuma su ba mu lokaci da aron kunnuwansu da idanuwansu domin su gane wa idanunsu abin da yake tafiya a fagen taka leda na wasannin ƙwallon ƙafa da yake tafiya na Nationwide League, wadda hukumar wasannin ƙwallon ƙafa ta gida Najeriya, Nigerian Football Federation, ta wato sahalewa wa'annan ƙungiyoyi na ƙasa da shekaru 17. A ga masu kallo ɗin kuma da suke bibiyan wannan shafi domin ganin yadda wasannin suke zuwa musu kai tsaye a ko'ina da kuma gidajen talabijin na ƙasa baki ɗaya. Daga nan Muryar Arewa a yau, wadda ni Suleiman Umar Manu kuma zan jagoranta tare da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Septagon, Inusa Ciroma. Inusa, barka da shigowa na lokaci.
Barka dai.
To kamar yadda masu kallo da bibiyan waɗannan abubuwa da suke tafiya na wasanni a ƙasa baki ɗaya, kusan wannan shine karo na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Septagon ta shigo cikin jerin ƙungiyoyi da ake damawa da ita harkokin wasannin ƙwallon ƙafa. To idan muka lura da irin ƙoƙarin da ƙungiyar take yi da ƙwazon da take yi a cikin wasannin ƙwallon ƙafa, shi ya dawo da ita karo na biyu kuma ta zama na ɗaya a cikin mataki. Kasancewar cikin jadawalin wasannin ta zo da ƙungiyoyi guda huɗu, ta zo a mataki na ɗaya ta ƙarƙare da maki 7, wadda kuma ta bar wasu ƙungiyoyi a cikin rukunin da ta fito na A da wato El Shama ta garin Billiri da kuma Makwada ta garin wato Jos da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa wato ta Kadafur ta Maiduguri, idan ma ta samu maki 6, wadda wannan abun bajinta ne ta Arewa maso gabashin Najeriya, kuma daga jiha guda an samu ƙungiyoyi guda biyu. A Septagon babbar ƙungiya ce wacce kuma daga cikinta an samu 'yan wasanni suka tafi wasu ƙasashe da ƙungiyoyin wasannin ƙwallon ƙafa da gida Najeriya. A matsayin ka na kociya, ga wasanni da aka yi ta yi a taka leda, an yi tiki taka da taburta duka ne a cikin wasannin ƙwallon ƙafa. A wannan wasan da kuka shigo shi, wani irin nasarori ne da aka samu zai ba ƙwarin gwiwar cewar wasan da za ku yi da Police Bareta, wadda ta baro gasar cin kofin NLL na ajin gajeyu a gida Najeriya, gani ga irin manyan 'yan wasan da ke da shi, ko kuma ba ku taɓa kasancewa a wancan gasa ba, kuma za ku yi dabarwa da su da ke cewa su sun lasa roman wasannin ƙwallon ƙafa a wancan wasa da suke yi a baya, suna da muradin su koma a ci gaba da ɓarje gumi a wannan ɓangare da su?
To, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Inusa Ciroma, coach na Septagon. To, ala halalin da gaskiya mun shirya tsaf domin tunkara wannan ƙungiya ta Police Bareta. Don wannan ba sababu ba ne a gunmu. Muna da experienced players, muna da mutane wanda muke aiki da su wanda suka yi aiki da manya-manyan kocawa. To ka gani ba wani abun shakka a cikin wannan wasa. Za mu buga wannan wasa kamar yadda muke kullum, muna da ƙarfin gwiwa 100%.
To idan ka lura Inusa, irin rawar da kuka taka kuka zo wannan mataki da za a buga. A kakar wasanni da ya gabata kun buga wannan mataki zagayen kusa da zagayen ƙarshe, wadda shine za a ce mataki na semi final. Daga nan ko wanda ya samu nasara shi zai je wasan da zai kara da wata ƙungiya ta fito a cikin rukunin da ake fafatawa a garin Plateau ko kuma a jihar Bauchi. To a yanayin yadda Police Bareta suka samu nasara suka zo da maki 10, kun zo ku da maki 7. Duk da ba za a iya cewar ga wanda zai lashe wannan wasa ba, ga shirin ka ko kuma ƙoƙarin yan wasanni, a wani irin yan wasanni kake da su zakakure wanda kake ganin cewar za su iya cire muku kitse a wuta a wannan yammaci domin su kawo maki cikin sauƙi ba tare da an samu wani cece kuce ba ko kuma an samu wato ƙalubale a cikin wasan?
To, a za gaskiya mun shirya tsaf don muna da 'yan wasa kamar defense line namu, they are well organized, they are ready to play. Haka midfielder mu, insha Allah rabbi ba mu za mu samu matsala da su ba. More especially attacking namu, sai gaskiya sai dai su tare, su taure su tare, don gaskiya mun shirya kuma muna buƙata, mun shirya kawai mun fito all out. NLL wannan sai mun kawo shi da izinin Allah, sai mun samu promoting.
To Inusa, ba zan barka ba dai. A gefe guda, a yadda ƙwallon ƙafa ke tafiya, kusan ba a ganin cewar wasa yana da ɗumi ko kuma da buƙatar maki ko a kai ga wani mataki sai an zo wannan guri. A duk wani shirye-shirye da duk wani abu da za a yi shi an riga da an kammala shi, za a ce ba a fafar gora sai ranar tafiya. Da haka duk wanda ya fafe to wataƙila zai san irin ruwan da zai samu. To a wannan shiri da kuka yi na wannan yammaci, kusan wasan da kuka yi kafin gudu wannan rana, akwai wasan da kuka buga. A wasan ya nuna cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Shama bata samu maki a cikin wannan gasa gaba ɗaya ba, amma daga ɓangaren ku Sai ta zo ta taka rawar a zuwa gani, ta samu maki guda. Ba ganin wannan wasa da mutanen Police da wakilansu da 'yan wasan da suka kalli wannan wasan sun ɗauki wani salo da za su samu lago da za su shiga cikin wato kan ƙungiyar Septagon domin su samu maki a kanta?
In kar ka damu, dama akwai haka a ƙwallo ai. Za ka ba mutum kafa, in ya bi kuma shi kenan. Yanzu mu muka san me muka shirya, mu muka san kuma abin da za mu tunkara. Insha Allah rabi ba mu da problem. Abin da ya sa ma wancan match ɗin ka gan shi ya zama wani abu daban, muna ganin we are already qualified. Za mu iya duk abin da muka dama. In mun barar da wannan point ma ba mu da problem, amma any match is very important a competition. Ba ma wasa da abin nan. To amma akwai wayansu setup da za ka yi ka zauna da kowa lafiya. Dole ne kowa ka bashi haƙƙinsa. In irin ka samu kanka irin condition ɗin nan, to dole board ɗin kowa kamar abin da zai ji daɗi.
In na fahimce ka, akwai 'yan wasan da ba za su iya buga wasan farko da na biyu ba, amma da aka zo na uku sai aka ba su wata dama domin su shigo su ma su ɗan taɓa, saboda kar a koma gida a ce tunda aka zo ba a sa wani ba.
Eh, ba yawwa. To kaga tunda automatically mun riga mun yi kwalba, so an taɓa a ce kaza kaza. Gaskiya ne.
Wannan duk salo ne na horaswa.
Da salo na ƙwallo haka ne.
Eh, to a irin tallafi, a irin nasarorin da kuka samu na wannan wasa da aka yi gaba ɗaya, tallafi da ƙungiyar da ke samu ta Septagon, ƙungiya ce mai zaman kanta.
Haka ne.
Akwai wani gudunmuwa da gwamnati ko kuma wani mai zaman kansa ya taimaka wannan ƙungiya, irin wannan gudunmuwa da kuke ba matasa?
Gaskiya ba wanda ya taimaka illa President da September. Shi ɗaya ne wanda inda za mu sami ire-irensa a harkan ƙwallo a Najeriya ma da za ta ci gaba. Yau inda zan zo na zan kai za mu kwana da kai ina maka bayanin achievement da ya akan harkan ƙwallo. Shi ba shi da wani buri a rayuwarsa sai kawai ya ga yaro ya tafi. Yanzu haka irin su Chelsea, irin su 36 Lion, duk muna da yara. Da kuma already nake jin ba mu kawo wancan yaran ba ma. Wannan za su tafi Turai zuwa daga nan zuwa dai December anything, insha Allah rabbi za su tafi.
Wato akwai alaƙa da ƙulla da wasu manyan ƙungiyoyi
Akwai alaƙa sosai, irin manya-manyan manajoji irin su Simon, su Moses, duk muna da contact da su.
wanda alaƙa ce ta wasa domin a samu yara su a ƙara musu ƙwazo.
Alaƙa ce ta wasa a ya yaro su a su gaskiya.
To a ga nasarar da aka samu kuma a ita wannan ƙungiya ta Septagon, akwai wani kofi da ta taɓa ɗauka?
Eh, akwai kofi da taɓa ɗauka. Don September akwai wani wasa da aka buga, is it last wata uku huɗu da suka wuce a baya, na APA CAF, nake jin team 104, September ita ta zo ta ɗaya. To sai kuma matches dai nake ganin mun buga matches ya kai matches 30 da wani abu. Gaskiya I don't think in banda El-Kanemi Warriors ba team da ya sha ni.
To a mataki na gaba shine ƙungiyar ba ta da wani hannu ko kuma wani ɓangare da ake samu a tallafi ko kuma wani gudunmuwa daga hannun wani, sai mai ƙungiyar ne kaɗai ke riƙe da ita.
Gaskiya mai ƙungiyar.
Gani ga ƙalubalen wasanni na Najeriya, yanayin yadda kuɗi suke shigowa ƙungiya, kusan abin da yake durƙusar da ƙungiyoyi masu zaman kansu rashin taimako. A kana ga idan kun je ga matakin buga gasar NLO, kuka tsallake kuka da NLL, za ku buga kofin ajin gajiyayyu. Akwai wani haɗaka na haɗin gwiwa da za ku da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu ko kuma wato ita gwamnatin ku kai mata takarda domin ta taimaka a tallafa wannan ƙungiya?
Eh to, akan wannan gaba dai akwai wani kamfani nake jin na Jino, mun fara magana da su. Insha Allah rabi kuma muna so mu kai daga wannan mataki na NLL ɗin, za su iya taimaka mana. And then kuma Septagon kamfani ne shi ma mai zaman kanshi. Ka fahimta ai? Septagon kamfani ne shi ma mai zaman kanshi. Shi ma zai yi, kuma muna neman taimako. Ka san an ce wai mutum ɗaya bai ɗaukan ɗaki. To dole sai an tallafa. Kamar harka ce ta ƙwallo wannan is not easy. Gaskiya ba ƙaramar abu ba ne. Dan kuma gwamnatin ma still har yanzu ba za mu bar su ba. Muna so mu kai je ga wannan matakin. Za mu iya tura musu request namu mu ga abin da za su iya yi.
To a ɓangaren wato su masu lura da wasanni, za mu ce su official, daga ɓangaren alƙalan wasanni zuwa match commissioner zuwa jami'an tsaro zuwa malaman lafiya wanda za su halarci wannan filin wasa da za a fafata. Kafin ku zo wannan wasa, kwanaki 2 da suka gabata an ɗan samu hargitsi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Zaki Mai Riga Academy da Gombe Warriors, wadda kuma abin da ya haifar da haka ana ta cece kuce ɗin tsakanin alƙalin wasa ne da 'yan wasan ƙungiyar ta Zaki Mai Riga. A ya kake gani a irin salo ko kuma gudunmuwar da su alƙalan wasanni suke bayarwa a wasannin da kuke bugawa, kuma da tsammanin da kake yi akwai irin kyautata zaton abin da za su gudanar a yau?
To gaskiya bisa billahi ni tun da na zo wannan waje ban samu wani ƙalubale da wani alƙalin wasa ba. Magana ta tsakani da Allah. Suna yi dala ɗan adam ne, kowa zai kuskure. Mu ma da muke koca muke kuskure, balantana alƙalin wasa. Haka shi ma ɗan ƙwallo zai kuskure. To dole ne in an samu irin wannan abin a kai zuciya nesa. In an ce ba za ka kai zuciya nesa ba, za a zauna lafiya ba, za ta samu matsala. Ita kuma dama harkar ƙwallo dole sai an yi haƙuri, ba haƙuri ba zai yi ba.
To, idan muka zo karɓuwa da kuka yi, kun zo jihar Gombe karo na biyu, a wani irin goyon baya kuka samu a gurin al'umma da kuma wato wanda suke